Wanda ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Kowaye ya faɗi gaskiya sunanta gaskiya. Ya rage shi kuma wanne iri ne oho, amma dai ita gaskiya gaskiya ce. To sai muka samu kudama'u daga cikin malaman salaf, alhamdulillah a haka suke, ma'ana mun dace da ikon Allah da abin da suke a kai. Domin al'imamu Abu Dawuda da Tirmidhi da Imamu Ahmad sun ruwaito hadisi ingantacce cewa sahabi Abdullahi dan Zubair, wanda kowa ya san babu shiri tsakanin su Abdullahi ibn Zubair da ƙungiyar Sayyidina Ali sakamakon duk waɗancan yaƙoƙi da suka yi tare shi. Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas kuma kowa ya san cewa magoyin bayan Sayyidina Aliyu ne. To Abdullahi ibn Zubair yana khalifan musulmi a Makka, ranar Idi ta yi daidai da ranar Juma'a. To me ya faru? Abdullahi bin Zubair da ya yi sallar Idi da safe da hantsi kenan, bai fito ya yi sallar Juma'a ba sai sallar la'asar. Wannan abu sai ya girgiza duniyar fiƙihu, sai aka yi ta surutu tun da khalifa ne na musulmi. Labari sai ya tafi har ya kai wa manyan malamai na ƙungiyar Sayyidina Ali, su ne su Ibnu Abbasin. Amma da aka je ba da labarin wani abu da zai baka sha'awa, sai aka ce ‘yan uwanku da ke Makka, dan ‘yan uwansu ne tunda sahabbai ne, rikicin bai yanke ‘yan uwantaka ba, ‘yan uwanku da ke Makka sallar Idi ta kama ranar Juma'a, da suka hau idin ba su sake yin kuma sallar Juma'a ba, sai kuma la'asar suka yi. Menene jawabin Abdullahi dan Abbas? Sai ce sun dace da sunna. Amma fa ba ƙungiyarsu ɗaya ba, faɗa ake da juna, faɗan da ana neman rayuwar juna a kashe ne, amma sai ce sun dace da sunna. Sannan hadisin Bukhari yana nan cikin Sahihul Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu fadli Muawiya radiyallahu anhu. Aka zo aka ce wa Abdullahi dan Abbasin Muawiya yana sallar witiri raka'a ɗaya, sai ce ya dace da sunna, sai ce domin malamin fiqhu ne, ya ce kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ba sa ga maciji, neman juna ake a kashe juna. Tsakani da Allah, Ahlus sunna kun samu wannan tarbiyyar? Ba a yi ba. Sai zama kawai magana ce duk wanda ya faɗe ta in dai ba cikin ku yake ba, kawai sai a ce jahilin banza maƙaryaci. Ba haka ba ne jama'a, ba haka ba ne. Ilimi yana da daraja, ilimi yana da daraja. Kuma duk inda kaga Allah ya aje shi, Allah yana da wata manufa akan aje shi a wannan wurin. To ka girmama ilimi, domin ilimin siffa ce daga cikin siffofin Allah. In ya ɗauka ya ba wani bawa nashi kowane.